Dauke a cikin wannan bidiyon, in Allah da ana kawo muku wani bot ne na cryptocurrency, wanda wannan bot din ana yin trading na cryptocurrency ne, kuma wannan bot din shi da kanshi zai dinga maka trading, kuma gaskiya ana samun riba. Kamar yadda kuka sani, gaskiya wannan bot din ya bambanta da kalan bot din wanda muke amfani da shi, wanda da muke cikin za ga mutane dama gaskiya yawanci ana amfani da bot na cryptocurrency. So gaskiya wannan ya bambanta da wancan, domin shi wannan ba sai ka biya kuɗi ba, kuma za ka yi amfani da shi, kuma zai baka trading, kuma za ka samu riba. Domin gaskiya yawanci ma Turawa ne suke amfani da wannan bot din, wanda in Allah da yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon, sai na nuna maka ma za ka yi create account da wannan bot din, da yadda za ka yi deposit, da kuma yadda kai ma ka fara trading da wannan bot din, domin kai ma dinga baka riba. Domin gaskiya na duba na gaskiya ana samun riba sosai da wannan bot din. So amma kamar ta ka danna mu alamar subscribe da like a wannan bidiyon. So kamar yadda kuke yin daga nan, wannan shine bot. Idan muka duba kamar yadda kuke yin, gashi nan Finex suna wannan bot din. So insha Allah idan ka duba kasan wannan bidiyon, wani description na wannan bidiyon, za ka samu link na wannan bot din. So kai ma sai ka je ka fara amfani da wannan bot din. So kamar yadda kuke ni, gashi nan shine wannan. Wannan shine cikin wannan bot din. Idan ka duba na haka, kalan dan post ne da ake akan kalan labarai na cryptocurrency haka, kalan faduwan wani coins da kuma kalan tashin wani coins. So kama bayan ka je ka duba kasan wannan bidiyon, bayan ka je ka downloading wannan bot din, kamar yadda kuke gani, gashi nan, ka duba sunan shi, gashi nan Finex. So in muka duba da kanan gefe, gashi ya ce mana "Check your balance." So in muka duba da gefen wajen "Check my balance" nan, gashi ya ce mana "Sign in", da gefe kuma gashi ya ce mana "Sign off" da kanan sama kenan, kamar da kuke ni. So yanzu kai tsaye mu danna nan wajen inda ya ce mana "Sign in". So muna danna, kamar da kuke gani, haka zai buɗe mana haka. Gashi ya ce mana "Input your email address here." So amma kamar da kuke nan wajen sign in kenan, nan wajen kenan yana nufin kamar za ka yi login account ne. So ka kai kenan yanzu ai baka yi create account ba, sai ka fara create account before ma ka zo ka ce ba za ka yi login account. So yanzu abin za ka yi, daga nan ƙasa za ka duba daga nan ƙasa ga inda ya ce baka "Sign up" nan, daga can ƙasa ƙarshe za mu danna wajen. So bayan mun danna, kamar yadda kuke gani, gashi ya canza mana daga sign in, gashi ya dawo mana sign off. Gashi ya ce mana "Input your email address here." So nan wajen za ka sa email address ɗinka ne wanda kake so za ka fara wannan trading da wannan bot da shi, domin kai ma ka yi sign off. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa email address 778@gmail.com. So kuma sai ka sa naka. So gashi kamar yadda kuke gashi na riga na gama sawa. So kawai sai yanzu daga nan ƙasa da next step. So gashi nan zai bani wannan verification din, verification security ɗin nan, kamar kalan na Binance. Kamar yadda kuke ni, gashi nan, sai in jawo shi haka, tabbatar na haɗe shi da wannan. So gashi kamar yadda kuke, na riga na jawo shi. Gashi kamar yadda kuke ni, yanzu ya wuce wannan. So daga nan wajen gashi suna cewa sun tura min sako zuwa email ɗina. Ga ma shi kamar yadda kuke ni, gashi sun riga sun turo min, ga email ɗin sun riga sun turo min. So yanzu kai tsaye zan shiga sai na copy ɗin saƙon. Code ne za a tura maka. Gashi kamar yadda kuke ni, sorry, gashi nan daga nan sama code ne za a tura maka. Gashi nan an tura min 136082, 136082. Gashi nan na yi copy. To sai na fita, sai in dawo, sai na pasting code na a cikin nan wajen. So gashi kamar da kuke ni, gashi na paste, ina pasting ma gashi ya wuce min, ya ce min "Set your password." So yanzu za ka yi creating password da yake so ka dinga amfani da shi a nan wajen. So yanzu gashi kan wajen, kamar da kuke ni, bari sa password ɗina. So kuma sai ka yi creating password a nan wajen. So gashi kamar yadda kuke gani, gashi na riga na gama sa password. Idan muka duba kanan ƙasa, gashi ya ce mana referral code. So wannan referral code ɗin, code ɗin da zaka sa a wajen, ga code nan na ije baka a gaban screen. Gashi kamar yadda kuke gani, gashi na riga sa. So kai ma wanda na ije baka a gaban screen shi ne zaka sa nan inda ya ce maka referral code. So kana sa ko sai ka zo kan sai ka na next step. So gashi kamar yadda kuke, na riga na danna, gashi yanzu zai wuce min nan wajen. So gashi kamar yadda kuke gani, gashi ya riga ya wuce min nan, ya riga ya buɗe min cikin wannan account ɗin nawa, shine wannan Finex. Idan muka duba da kanan, gashi "Finance has been listing 10 token." Su ma kamar yadda kuke ni, gashi ya sai listing token guda 10 na crypto a ciki. Domin nan su ma suna listing token, nan kuma kan labarai ne suke baka ma akan kalan crypto inda ya kamata kai trading, da kuma sabon token na cryptocurrency wanda su ma suke listing a cikin nan wajen. So yanzu za mu dawo da kanan sama. So kamar yadda kuke ni, idan muka dawo da kanan sama, da kanan sama ga wani wajen da ya ce mana "My balance". A wajen my balance ɗin nan za ga babu ko sisi a wajen my balance ɗin, tunda wannan sabon account ne yanzu yanzu muka buɗe shi, wani kenan daman zai kasance babu kuɗi a cikin account ɗin. So amma wannan trading ɗin, kai ma da kanka riga ka sani, ba ka fara trading ba, dole sai ka sa kuɗin da bot ɗin zai dinga baka trading. Domin ai shi bot ɗin ba kuɗi zai baka ba, kai ne ya ka sa kuɗin ka, shi kuma bot ɗin ya dinga juya ba kuɗin ka, yana baka trading kuma yana baka riba. So shine a cikin nan daman ba da kuɗin bot ɗin zaka yi ba, kai ne da kai ne zaka yi deposit kuɗin ka. Kamar sun riga sun tura mail, na riga na yi sign up na account ɗina. So in muka duba da kanan sama, ga inda ya ce mana my balance, na ga babu ko sisi. Da ƙasa kuma gashi ya ce mana deposit, da gefe kuma withdraw, ga kuma crypto trade, sai ga sports. So yanzu kai tsaye kana so ka fara sa kuɗi, za mu danna inda ya ce mana deposit. So gashi bayan nan in ce mana deposit, Ai zai buɗe mun haka. Idan muka duba da kanan sama, gashi ya bamu USDT, ya ce mu deposit da USDT. Daga ƙasa gashi ya bamu wallet address na USDT. Sai gashi ya ce mu selecting USDT ɗin wani kala ne, na kan TRC20 ne ko na kan ERC20 ne ko na kan BEP20 ne. So a nan wajen ba wai da iya wannan coins ɗin USDT ne kawai da aka iya deposit a cikin wajen. So zaka iya zuwa ka zo ka danna da kan sama. Idan ka zo ka danna, za ga wannan duk coins ne na cryptocurrency. Sai ka iya selecting ka zaɓa da wanne ne kai da ka deposit. So amma kai ma dai ka sani, idan ba wai kalan da USDT ba ko kuma BUSDT ko kuma TRX Tron kenan, so gaskiya duka sauran kai ma ka sani akwai dan charges haka, akwai dan fee haka sosai suke cirewa. So kamar da ke ni gashi nan, kai yanzu yanda wannan USDT ne, sai ka zo ka ɗauke shi, sai ka duba USDT ɗin wani kala ne, na kan TRC20 ne, wato kan Ethereum network, a na kan Tron network, ko kuma na kan ERC20 ne kan Ethereum network, ko kuma na kan BEP20 ne kan Binance network. Sai ka duba kowanne ka selecting, sai ka zaɓa, sai ka wallet address ɗin, sai ka je ka turo. So kana turo immediately, kana turo coins ɗinka, za coins ɗinka ya shigo zuwa nan dashboard ɗinka. A wannan dashboard ɗin naka inda ya sama my balance, an ya ka ganin kuɗinka. Idan ma ka je ka sa bot ya baka trading, bot ɗin yana baka trading, yana baka riba. So an ya ka ganin ribar ka, kuɗinka da ka sa. Idan ka sa $100 ne, ka je ka sa bot ya baka trading, so za ka iya kila ganin wannan $100 naka tana karuwa, tana koma $110 da 15 ne, $105 ne, haka haka dai ka dai gane ba. An ya ka ganin ribar ka wanda bot ɗinka zai dinga baka a nan wajen. So yanzu kai tsaye bayan ka tabbatar ka zo ka yi deposit, a wajen za ka yi na gaba, za ka duba ka nan ƙasa, ga inda ya ce maka trade, da kanan ƙasa tsakiya kenan, ga inda ya ce maka trade, za mu danna wajen. Muna danna maka kamar yadda kuke gani, gashi ya bamu dama, ya ce mana deposit. Wani kenan tunda ai babu kuɗi a cikin wannan account ɗin, gashi ya bamu dama, ya ce mana deposit. So yanzu abin za ka yi da kanan wajen, za ka yi idan ka duba daga can sama, za ga wani wajen ya ce mana bot. Za mu dan ja mu dawo da shi na tsakiya bot. Ashe na dawo shi bot ɗin. So idan ka dawo shi bot ɗin, idan muka duba yana kan wani coins ɗin na shi, zaka yana kan item ne slash USDT. So kai yanzu idan ka je ka yi deposit na USDT ne, so bayan ka je ka yi deposit, ka zo ka sa kuɗin ka, ta nan ne wajen trade ɗin za ka shigo. Bayan ka shigo, ka selecting bot. Bayan ka selecting bot, za ka zo nan wajen kamar da kuke ga nan da kanan sama, gashi ya ce mana item slash USDT. So za ka iya danna kan wannan item slash USDT ɗin nan, sai ka je ka selecting da wani coins sai kake so a baka trading, don wannan duk coins ne na cryptocurrency. Kai idan kai ka je ka sa USDT ne, shi sa nake ba mutane shawara, duk wani wanda zai sa coins, wasu mutum ya dinga yin deposit da USDT. Bayan ka je ka yi deposit na USDT, sai ka duka sai ka selecting wa'annan coins ne haka, wanda duka kai trading ɗinsu da USDT ɗinka wanda kai deposit. Idan muka duba da kana haka, gashi nan, bara mu dan ja sai mu zaɓi wani, sai na gwada muku, tunda ni yanzu ina gwada muku ne, wannan account ɗin sabo ne, ba mu riga mun yi deposit a cikin wannan account ɗin ba. Idan muka duba da kanan, gashi BTT slash USDT. So yanzu kai tsaye danna kan BTT slash USDT. Bayan na danna, kamar da kuke ni, gashi ya riga ya bani BTT, gashi ya riga ya bani price ɗin BTT, sannan kuma gashi ya bani kan wanda suke trading na BTT. So sai gashi nan history, za ga wajen history babu komai. A nan inda ya sa history ɗin nan, da kanan wajen za ga wani alama, an ne aka ganin commission ɗinka na robot ɗinka, kalan karuwan da yake a kodayaushe. So amma da dashboard ne za ka ganin kuɗin ka gabaki ɗaya, kalan riba da ka samu. So idan ka duba da kanan, bayan ka yi selecting coins, amma fa kafin ka yi selecting coins sai ka fara yin deposit na USDT a cikin wannan account ɗin. So bayan ka je ka selecting coins, za ka duba da kanan ƙasa, gashi ya ce ma create a bot, gashi BTT slash USDT. Da kanan ƙasa gashi ga rubutun nan ina nuna muku, create a bot BTT slash USDT. Kaga kenan yana nufin kai creating bot, za ka trading na BTT slash USDT. Shi bot din shi da kanshi ne zai baka. Sai mu danna wajen. Bayan mun danna, kamar da kuke ni, gashi nan Finex trading bot, gashi ya nuna mana. Ga nan waje na farko inda ya ce mana, gashi nan create da gefe, wannan give trade bot nan, gashi ya ce mana create da gefe. So kai tsaye na farkon nan inda ya ce mana bot nan, so nan ne za mu danna. So bayan mun danna, kamar da kuke ni, gashi nan AI strategy na farko inda ya ce mana AI strategy. Wannan AI strategy ɗin nan ne kai amfani da shi a matsayin ka wanda zaka fara for beginners. Kar kai amfani da wannan manual setting ɗin nan, so kai amfani da wannan AI strategy. So yanzu abin da zaka yi anan, idan muka duba daga nan ƙasa, gashi ya ce mana available your balance. Kun ga babu ko sisi a cikin wannan account din. That means yana nufin babu ko sisi a cikin wannan account din, tunda ba mu riga mun yi deposit na kuɗi a cikin wannan account din ba. So in muka duba shi nan, 0.0 ne, babu ko sisi a cikin wannan account din. So kai idan kana da kuɗi a nan inda ya sa maka wannan available balance ɗin nan, inda ya sa maka wannan available balance, an ne za ga kuɗin ka. So kawai kana ganin kuɗin ka, sai ka dinga jawowa da kanan. Kun gani, idan kuɗin ka $100 ne, ka jawo wannan wayan zai dinga wani baka. Idan ma complete kuɗin ka ne, let's say a ce ka sa $200 ne, kana so duka $200 ka ne a baka trading, sai ka jawo wannan abun complete, ka jawo shi kawai ka haɗe shi haka. Kana jawo shi 99% ko kuma 100%, shikenan za kuɗin ka complete. Bayan ka tabbatar ga kuɗin ka complete, ko sai kai nan ƙasa inda ya ce baka create. Kana da nan inda ya ce baka create, to shikenan wannan bot din ya fara baka trading. Wannan bot din shikenan ya fara baka trading. Idan ka ɗan yi baya kaɗan, ka dawo dashboard ɗinka, sorry, Idan ka ɗan yi baya kaɗan, ka dawo nan dashboard ɗinka nan gefe, ka ɗan yi baya ka dawo nan dashboard ɗinka, farko inda ka je ka selecting coins da ka trading, da kanan ƙasa za ga coins ɗinka nan ya fara maka trading bots ɗinka ne. So sai ka dinga barin shi, ko da a ce duk kwana ɗaya ne ka ɗan sa kuɗi ka bar shi haka. So in Allah ya zaga kuɗin ka yana ƙaruwa. Sannan kuma su ma ga suna ɗan ga kalan coins ɗin da ya kamata ka je kai trading a ƙasan nan idan ka shigo nan home ɗin su. So wannan shine hanyar da kowa da kowa shi ma zai je zai verifying, zai je zai abin nan na account ɗin shi, zai create account, kuma shi ma mutum ya fara trading a cikin wannan bot ɗin, domin gaskiya abu ne wanda yana da matuƙar muhimmanci, kuma gaskiya yawanci ma Turawa ne suke trading da wannan bot ɗin. Sai kuma kamar da kuke in muka dawo da kanan gefe, muka dawo can ƙarshe nan da ya ce mana account, idan muka duba daga sama gashi nan username not set, gashi kamar da yake da kanan. So fa kai ma zaka je ka yi sa username ɗinka kake so. Abin da zaka yi a nan wajen, gashi nan ne kamar dashboard ɗinka na home ɗinka ba. So zaka duba da ƙasa, gashi ya ce baka setting, za mu danna wajen setting. Bayan mun danna wajen setting, kamar yadda kuke gashi nan currency setting, language ne, market price ne, nan duka kai ma zaka shigo domin kai maka dinga sassaita. Gashi nan create a bot button, dukkanin zaka shigo nan da zaka iya ganewa, zaka shigo nan duk wasu yan setuka ne haka zaka yi nan. Sai muka duba da kanan ƙasa, gashi ya ce mana account, shi ma ka danna wajen account. Idan ka danna wajen account, gashi na farko ya ce maka account, sai ga avatar, sai ga username. So wajen username ɗin sai ka danna. Idan ka danna zai baka dama kama sai ka creating username. Bayan ka sa username ɗin ka kake so, sai ka danna confirm. So kana danna sai ma ka riga ka creating username kenan. Da kanan ƙasa kuma ga referral code ɗinka, wanda kai ma kuma zaka iya ba ma wasu, duk wani wanda ya je yi amfani da wannan bot ɗin, so kai ma zaka samu riba. So kamar yadda yake da kanan kuma ƙasa, idan muka duba ga wajen security ne. Sai muka danna wajen security, gashi ya ce mana wannan two factor. Wani two factor ɗin zaka danna domin ka samu account ɗinka tsaro. Sai gashi nan kuma wajen KYC. Wajen KYC zai nuna maka abubuwan da zaka yi amfani da su wajen KYC domin ka shiga kai maka KYC account ɗinka, so kai maka fara aiki da wannan bot ɗin. So ina fatan kun daɗin wannan bidiyon. A zan kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kar ku manta ku danna min alamar subscribe da like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.